فصدهم عن السبيل وكانوا يستهزئون. وقارون وفرعون وهامان.
Gaskiya ne. Allah saka da alheri. A wannan ba na haɗin ba haɗin mana wannan. Ya Imam, ya Imam, ya rafa, ya kai shi gida. Ya ƙara lafiya, ya ƙara lafiya, barka annabi. Na'am. Lahiya da za mu haɗa shi. Lahiya da za mu haɗa. Eh, Allah da ba mu abu. Za mu haɗa shi Allah da. Eh, a. Wa idza laqul lazina.
Samai da Allah.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. To, babu wani abin da zan ce face abin da muka saba faɗi. Wannan zowa ba zowa ta bace.
Zowa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda ni ne kila bai wuce mutum biyu ko uku su zo ba, amma wanda ma baka gaya ma ba ya ji ya taho dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da zan ce muku, Allah saka muku da alkhairi. Kamar yadda aka saba duk shekara, cikin yadda Allah muna faɗin wasu abubuwa wanda muke yin kira ga malamai don su nasihohi a kansu. Wani zai ga abu wanda yake ganin yana ganin ba mai kyau ba ne, to ba ka da ikon magana sai ka faɗi ma malami, malami shi ke da ikon yin magana, kuma malamin wanda ya san inda aka nufa. Domin yanzu malantar ta yi yawa, malantar ta yi yawa, ta cika ta tumbatsa. Saboda haka bana na yi niyyar ba zan ce komi ba, amma sai na ga kuma ba makawa dai sai na ce. To sai in yi abin da malaminmu ke ce mamu, gashi nan zanne da ran shi da lahiyar shi. Muna sa ran sai bayan shekara 100 da wani abu nan gaba mu fara lissafi da abin da Allah ya so. Yakan yi mana bayani duk da abin ya zo sai ce ni na gaya muku lokaci kaza. Sai mu ga abin da ya gaya mu ɗin nan shine ya tabbata, da ba mu gan shi ba, amma lokacin sai mu gan shi. Ba ni ba ne ba, gashi nan shine Shehu Malam Hamza Isa, gashi nan zanne. To, kun sani mun sha tantamna magana a nan kan magana almajirci, ba har ma mun yi ta. To ban yi niyya in yi ta ba. Face yau kwana kamar uku kenan aka bugo mana waya ana tambaya ta an ga almajirai sun yawa cikin garin Katsina. Shin muna da masaniya kuma menene ya kawo wannan abun? Na ce ma mai maganan, na ce to sai ku zo ku same ni a yi magana cikin waya baya. To suka zo suka same ni, na ce masu to kowa yana yi da irin basirar da yake da ita, fahimta shi. Na ce halin yanzu almajirai da ake ta magana, kun san abin da aka yi damuwa da shi, almajiran makaranta allo su ne makiya, su ne ba a so. Na ce to yawan nan da aka yi yanzu ba su ba ne. Waɗannan da kuka gani suna ta bara dare da rana, maza da mata, yara da manya. To halin da ake ciki, waɗanda aka kalkashe ma iyaye ne, aka ƙona garuruwansu da sauran matara kama da ire-iren haka, su ne ke tahowa a cikin gari.
Ci gaba da yi.
Na da a yanzu abin nan. A dai a tada janareta nan a ci gaba, a tada janareta. Na ce masu irin waɗannan mutanen su ne waɗanda suke zowa suna tabaran nan.
Allah ko kaɗan komo ba tun daga
Waɗannan almajirai da ake magana ba almajirai ba ne na makarantar allo waɗanda ba a so. A'a, waɗanda aka kalkashe ma iyayensu ne, aka ƙona garinsu, aka ƙone masu abinci, babu yadda za su yi, dole su taho inda za su samu abinci. Wannan shi ya jaza masu su ma bare, domin wani yana da shi, wani kuma bai da shi. To da mai shin da mara shin duk an haɗi an mai da su ba su da shi. Don haka kaga ya zama wajibi gare su su zo su nemi abinci. Na ce su kuma waɗancan almajirai da ake magana, bakin gwargwado malamai sun ba da shawarwari akan yadda ya kamata a bi akan su waɗannan almajirai na makarantar allo da ake tsangwama. Babu ko shakka duk abin da za ka yi ka yi adalci. Akwai kurakurai waɗanda za a gani a wurin tahiyar da karatu wanda dole ta sanya ake tahiya da abubuwa, in dole kuma ta zo babu yadda za a yi. Don ana son a yi gyara shine sai a yi gyara.
Daga cikin abin da malamai suka ba da shawara cewa duk malami wanda yake cikin gari yake koyar da ɗalibai, to kasance yana da wuri wanda za a iya yi ma yaran ɗakin kwana da wurin kuma wato ba haya. Yadda in an yi haka, to za su samu inda za su kwanta, za su samu kuma inda in suna da lalura su kewaya. To malamin ko da bai da wannan wurin, to shi sai ya haƙura da ɗalibai na cikin gari, su zo su karatu su koma gida. Don bai yiwuwa malami ka kawo mashi yaro kawai shikenan sai ya yi ta ci da ɗanka, ya mai sutura, yana zanne shi malamin don kai yaro ya je bara. Ba zai yiwu ba. Malami ya kamata shi ma ka ba shi haƙƙin shi don Allah da yake yi. Amma tun da ya zanna zanne yana koyarwa, to ya zama wajibi shi ma wannan malami a taimaka mashi. Waɗannan kuma muka ce idan an yi haka, duk da wannan zai kasance wani bai da ikon biyan ma yaron nashi. Da lallai kau, kamar irin waɗanda muka faɗi yanzu, wani uban shi ya mutu, uwar ta mutu, ba 'yan uwan da za su riƙe. To nan kuma kaga gwamnati ta hito da ainihin masu hannu da shuni, su ma ya kamata a ce suna ba da wani abu a irin waɗannan makarantu don a taimaka ma irin waɗanda ba su da iyaye, a taimaka musu. Saboda haka wannan shine abin da bakin gwargwado malamai na san sun ba da irin waɗannan shawarwarin, amma da yake ba haka ake so ba, ba a bi wannan ba. A yi haƙuri, muna faɗin wannan magana ala basiratin muke faɗin wannan magana, ba wai abin nan ba jita-jita, ba jita-jita ba ce, wannan gaskiya ne. Saboda haka har wa yau dai muna kira ga ainihin hukumomin da abin ya shafa su kula da irin waɗannan makarantu na allo, a kyautata musu. Shi kuma malamin da in har an bi irin wannan tsarin ta shahi bai kamata ya ɗauko yara daga wani gari ba, to shi ma ya haƙuri da yara na cikin gari. Su ma iyaye su tabbatar da cewa sun riƙa ba malamin haƙƙin da ya kamata a bashi. Bai kamata a ƙyale malami ba. Sai ka tura ɗanka makaranta ba ka bashi ko kwabo wanda zai kai ma malami. Allahumma in ma ka kai yaronka, abin da muka sani a da, idan ka kai babban ɗanka a makaranta, ka je ka samu malam ka ɗan bashi sule ko sule 2 a wancan lokacin, to shi kenan ka yi rijistar duk 'ya'yanka waɗanda baka riga ma ka haifa ba. Duk wanda aka haifa to sai ya bi uwan shi, ya ja hannun shi su je makaranta. Malamin ya bar ganin uban. Saboda ka ga wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce ana ɗaukar wato nauyin da ya dace na malamai, ana ba su haƙƙinsu. Saboda haka muna kira ga gwamnati da kuma ainihin hukumomin da abin ya shafa su daure su taimaka ma waɗannan makarantu. Kamar yadda na ce, su kuma malaman da abin aka ga cewa ya kamata su koyar da na gari, su yi haƙuri da mutanen gari su tafiyar da su. Waɗancan kuma su ma su bi hanya ta rijista da sauransu. Wannan abin na zamani ya kamata a bi shi. Hikima ce. Hikima kuma kun ga mu abin mumini ce da ta ɓace, da ya ganta ya riƙe abinai. Ya kamata a yi rijista, kuma banda rijista wacce za a riƙa ita ma rijista ta kira a makarantai, a ware yaran daban-daban, a yi masu rijista, a riƙa kiransu. Ta haka ne za a tabbatar da yaro bai ɓace ba. In kuma yaro ya ɓace, ta haka za a san yaro ya ɓace. Amma yaro yana iya ɓacewa ko a sace shi, malami bai sani ba, saboda yaran suna da ɗimbin yawa. Yaro 500, 600 da sauransu, za a yi malami ya san wane ya zo ko bai zo ba? Amma in akwai rijista waɗanda an hidda wani malami wanda zai riƙa kira, to za a tabbatar da yaro ya zo ko bai zo ba. To wannan ne nake kira malamai, ya kamata dai har yanzu dai maganar nan ta almajirci da makarantu a gane cewa ainihin dole ce ke sanyawa ana waɗannan barace-barace. Kuma kamar yadda muka faɗi bara, bana ma muna ƙara faɗi, waɗannan mutane da suke taimaka ma bayan Allah, to Allah saka musu da alheri. Mu ma Allah ya ba mu ikon da za mu yi mu taimaka. Idan Allah ka ba mu, to ka ba mu ikon mu taimaka. Sai a baka abin ka kimshe cikin aljihu ko cikin banki ko cikin adaka, ba za ka iya badawa ba. Saboda haka shi ma wannan horewa ce ta Allah. Sai a baka ga ta ni'ima ce, amma ta zama ni'ima.
To baka ci ba, baka sha ba, baka taimaka ma wani ba. Saboda haka kaga lamari ya ɓaci. Wannan ba zan yi dogon bayani ba, sai in ɗauko magana ta biyu, ita ma ga ta nan dai ana ta ita ma zan komo abin da Shehu daga farko ke ce mu, me na gaya maka. To kun sani muna ta magana kan mutane waɗanda ke wulaƙanta sahabban manzon Allah, suna yi masu abin da suka ga dama. To ni ɗin nan da ba bakin komi ba, wallahi kai ti mani wulakanci sai Allah ya rama mani. Wallahi balle sahabban nan. Kuma dai kun ga alamomi ai, wanda ya gani yawwa, ba sai na ambata ba, kun da ya gani yawwa, kun gani, kun ji, kun gani. Wanda duk ya taɓa sahabban manzon Allah wallahi bai zama lahiya, bai zama lahiya. Komin kake ganin shi lahiyar shi lau, to sai dai istidraji na Ubangiji. Amma wurin wafati kuma to nan dagar take. In kana kusa daɗa daɗa sai ka ruga da gudu ka kai bangon gabas. Allah sauƙi. To abin ya wuce wannan, kuna jin halin da ake ciki, wanda ake nuna dole sai an kai iyayen annabi wuta. Kuna dai ji, kowa malam kenan, kowa malam, kowa ya karatu. A gano hadisi a ce wannan ra'ifi ne, wannan hadisin ba daidai yake ba, amma banda hadisin da za a ce iyayen annabi wuta suke. A'udhu billahi. To me ke ruwanka, me ke daɗinka a ce iyayen annabi suna wuta? Ka ɗauka kurin abin da ake gaya mamu, malamai kuke waɗi mamu, ba a yi ma kowa azaba sai an aiko masu da manzanni. To iyayen annabi an aiko manzo suna nan, ba a aiko ba, balle a ce sun ƙi. To su ne sai a ce sai an kai su wuta dole. Kuma Allah maɗaukakin sarki bai bakanta ma annabi, Allah bai bakanta ma annabi. Kun san ko kowane mu nan ba wanda ke son a ce baban shi wuta yake, sai na annabi mutum zai ji daɗin a ce wuta suke saboda dalili kaza da kaza. Wallahi mutum ya bar wannan, wanda duke da wannan ra'ayin wallahi ya bar shi. Ko hadisi ya zo so dubu, ba ruwanka da magana ka faɗi abin da zai ɓata ma manzon Allah rai, ba ruwanka. Sahabban nan kun ga mun malamai cewa mu kame bakinmu akan abubuwan da suka wakana a tsakankaninsu, mu kama bakinmu, ba ruwanmu. To abin da ba ruwanmu me zai sanya kuma har kai magana ta ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai kai so kake sai an kai inda za a bata ma annabi rai? Wallahi ba ka gani abada. Saboda haka halin da muke ciki yanzu, matasan malamai, ina son a jawo hankali daga dukkan ɓangarorin. Ba lokaci ba ne ba na ai ta zage-zage, wannan a tsine mai, wannan a ce mai kaza, wannan ba daidai ba ne ba. Kuna dai jin kwanan nan aka yi ta magana, mutum hadisin ba zai iya jawowa ba. Hadisi ne wanda yara ƙanana ke karantawa, 'yan shekara 4, 5, amma shi wai ya hito ne ma duniya wa'azi, amma kuma bai iya karanta hadisin. Sai wata yarinya ta ce mai, kai ka bayan wannan, ka shige cikin ɗakin matarka kana ta maganganu, wannan ba daidai ba ne, hadisi da ka ja kaza ne, ga yadda yake. Hadisi ya kuma yazo yana ta godiya. To amma can godiya tashi da ƙarshe ba sai na yi labari ba, wanda ya ji abin ya ga abin da ya koma kuma. Saboda haka muna kira ga ainihin malamai, don Allah don annabi, waɗannan abubuwan ku ci gaba dai da yi aikin ku ne, ka a gajiya, a yi ta yi, a ta fahimtar da mutane su gane waɗancan maganganu ne marasa ma'ana, marasa alheri. Mutum ya nisantar da kanshi daga faɗin iyayen annabi a wuta, wallahi mutum ya bari. Maulidin nan shine magana na uku. Maulidin nan bai baruwa har abada. Maulidin nan bai baruwa har abada. Masu ƙananan shekaru irin mu mun taso mun ga irin yadda nake magana. Yau dan muna ce ɗanmu ne kai sai ka kalle ni. Wato masu ƙananan shekaru irin mu mun tashi mun ga yadda maulidi yake. Wurare ne 'yan kaɗan nan cikin gari wanda ake zuwa ana karatu. Misali mu ɗauka gidan sarki kurum, Ranar 12 ga wata ana zuwa a karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai addu'a, a tashi a tahi. Sai ka ce wannan abin wai bai da kyau, bai da asali.
Yana da asali, yana da kyau.
Ka ce bai da asali, bai da kyau, an yi abu mai kyau. Kuma duk an ce mu wanda sunanta abu wanda yake mai kyau yana da ladan shi, yana da ladan wanda ya abu. Shin karanta tarihin manzon Allah bai da lada, bai da kyau? To sai kuma a yi ta maganganun da ba su dace ba. Ya kamata jama'a ku ƙara hankali, a ƙara nusantar da mutane abin da waɗannan mutane ke yi. Wallahi ba su ƙaunar manzon Allah, shi ya sanya ba sa son wannan. Ka ƙaddara yanzu, shin menene muka yi nan? Alƙur'ani ne fa muka ɗauko aka karanta. An yi addu'a da farko, an karanta Alƙur'ani. Kun ko gaya mu cewa inda aka zo aka zauna aka karanta Alƙur'ani, to mala'iku suna lulluɓe, rahama tana lullubewa.
Dukkan wanda ke wurin
Saboda haka ashe kenan wurin nan duk mala'iku suna nan, mala'ikun rahama, kuma rahama Ubangiji ta lulluɓe mu. Wallahi ba mu da inkari, nan muna cikin rahama Ubangiji. Sai ka ce wannan abin bai da kyau.
Mai kyau ne.
Kuma yanzu ni wannan bayanin da nake da ba hadisi ba, ba aya ba, to menene rashin kyan shi? Menene rashin kyan shi?
Mun gode, godiyan mata.
Saboda haka kaga kenan ka ce wai a zo a zauna a yi maulidi ba daidai ba ne ba, wannan labari ne. Wani ya yi magana irin wannan dai abin da ake yi na maulidi, ya tashi tsaye yana bayani. Saboda haka sai zanto wasu suka taho suna waƙa. Lokacin da yake yana bayani akan maulidi, sai wasu suka taho da kuɗi suna lillika mai, suna ta lillika mai. Sai cikin a Facebook sai wani ya nuna cewa to kai malam ba ka yi masu magana cewa me ya sanya za su zo su riƙa liƙa mai kuɗi, suna ta liƙa mai kuɗi. To sai dai karambani, sai na ce to kila abin da ya sa ya ƙi masu magana, ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai waƙa ya yi mai waƙa ya ɗauko ma shi ko kuma a baya shi ya lulluɓe shi da ita ya bashi. Na jin shi ya sanya bai ce su bari ba tun daga Annabi ya yi. To akwai abubuwa da yawa mutane ba su tsayawa wurin malamai su ji mene ne, sai dai mutum ya ta faɗin son zuciyar shi. Abubuwa da yawa suna da asali. Kwanan nan nake ganin Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai na Kano, ya je wajen wani maulidi yana magana. To shine sai ake magana addu'a ta uku da ake yi, da ta bakwai, da ta 40, da ta shekara. Ya ce to shi ya ga wani ainihin wato bayani, wata kissa, wani ya rasu. Da ya rasu sai wani aminin shi sai mafarki da shi. Da ya mafarki da shi sai ya gani cikin hali mara kyau. Da ya gani cikin halin na mara kyau, saboda haka sai rana uku ce sai aka yi mashi sadaka, aka yi addu'a. To ana nan kuma sai ya sake mafarki da shi bayan sati, sai ya ga halin da ya gan shi na baya to ya ɗan canza. Saboda haka sai ce a yi mashi addu'a, sai aka yi mai addu'a. Saboda haka ta bakwai. Daga nan wurin kuma sai mafarki da shi an yi 40, sai ga hasken shi ya ɗara wanda ya gani yana uku, saboda haka da wanda ya gani yana bakwai. Saboda haka sai ce to a yi mashi addu'a dai. Saboda haka sai aka yi mai addu'a ta 40. Da aka yi addu'an nan ta 40, ana nan ana nan bai sake mafarki da shi ba sai da aka shekara. Da aka shekara sai ya gan shi da haske, amma akwai ɗan kaɗan kaɗan, ɗan taba taba kenan. Saboda haka sai ce a yi mai addu'a ta shekara. Sai aka yi mai addu'a ta shekara. Da aka yi addu'an nan ta shekara, saboda haka daga baya sai ya mafarki da shi sai ya gan shi fes. Sai ce to shi yana zaton abin da malamai suka ɗauka kenan, amma shi ya ce ba cewa ya a yi ba ko ka a yi, don ka a ce mai ya ce kaza. Yawwa, kaga kenan wanda ke so ya yi, wanda kuma bai so kai ya yi, amma dai gaskiya an waɗe ta.
Yawwa, gaskiya an waɗe ta. To jama'a, kada in canye hilin ga malamai. Ni dai karambani ke gare ni. Ni karambani. Saboda haka ku yi haƙuri da kurakuran da kuka ji na yi, wanda kuma ya ji na ɓata mai rai, don Allah don Annabi ya yi mani. Ban yi dai in ɓata ma wani bana. Allah tabbatar da alheri. Saboda haka sai a samu wani kuma ga abin da ga liman labo nan daɗa yana son ya tafi kuma ba da halin tafiya. Saboda haka sai ya ce wani abu.